Bayan ruwan kogin Nil ya dawo mai kyau, kuma Fir'auna ya karya alkawarin da ya yi cewa idan ruwan ya dawo yadda yake, to zai saki Bani Isra'ila daga ƙangin bauta. Amma bayan Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a, ruwan sun gyaru, sai Fir'auna ya karya alkawarinsa, ya ce ba zai sake su ba. A wannan dare, kafin gari ya waye, mutane suka dinga jin wani irin sauti yana tasowa daga cikin kogin Nil. Sautin a hankali yana matsowa zuwa garin Masar. Mutane ba su san me ke faruwa ba, amma Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna sun san cewa bala'i ne yake zuwa. Lokacin da safiya ta yi, gari ya fara haske, sai bala'in ya bayyana ƙarara a cikin garin Masar. A ko'ina a cikin garin, ƙananan kwaɗi ne suke yawo kamar ambaliyar ruwa. Sun bazu a cikin tituna, a cikin ɗakuna, a cikin tukwane, har ma a wajen bautar mutanen Masar. A ƙofar gidaje, cikin gida, ba wurin da babu su. A hakan ma, suna kan ƙara fitowa daga kowane lungun da yake ma'ajiyar ruwa ne, kuma da sauri suke zuwa kamar ana turo su daga wani wuri. Wata ƙaramar yarinya ta tashi daga bacci, tana buɗe idonta, ta ga wani abu mai santsi yana tsalle a gefen wuyanta. Ta yi ihu, ta jefar da shi gefe da ƙarfi, amma kafin ta tashi ta tsere, wasu sun haye jikinta suna ta tsalle kamar yadda kwaɗi suke yi. A wani gida kuma, wata mata tana wanke tukwane, sai ta buɗe wata tukunya ta ruwa don ta zuba ruwa, amma da ta buɗe tukunyar, sai ga kwaɗi sun cika tukunyar. Ai kuwa ta yi ihu, tukunya ta faɗi ta fashe. Kwaɗin suka watse a ƙasa suna tsalle-tsalle. A kasuwa kuma haka, masu sayar da abinci suka kasa buɗe shagunansu. Kwaɗin suna a saman tebura, suna cikin akwatuna, kuma sun rufe abincin da za a saida. Wasu ma sun shiga har cikin murhun dafa abinci, suna tsalle-tsalle. Ga wuta na ci, amma ko ba ta hana su shiga ba. Cikin ɗan lokaci kaɗan, Masar ta cika da kwaɗi ko ta ko'ina. Kwaɗin suna gangarawa suna hawa kan juna saboda yawansu. Suna mamaye filaye, gidaje, rijiya da sauran gurare masu muhimmanci. Har ma a cikin wurin bautar taurari da Fir'auna ke bauta wa gumakansa a ciki, kwaɗin sun rufe gaban gumakan suna tsalle-tsalle tamkar suna yi musu dariya. A fadar Fir'auna kuwa bala'in ya fi muni. Wani babban soja ya shiga cikin ɗakin baccin Fir'auna da sauri, yana rawar jiki tamkar wanda wuta ta biyo shi. Sai ya ce, "Ya mai girma, fadarmu ta cika da kwaɗi, ba mu san yadda za mu yi ba, har ma sun rufe karagar mulkinka, sun shiga a cikin abincinka, hatta cikin rigunanmu ma sun shiga." Sai Fir'auna ya miƙe cikin fushi yana ƙoƙarin ɗauko rigarsa, amma kafin ya wani yunƙuri ko ya yi magana, tuni wani kwaɗo ya faɗo masa a kafaɗa. Fir'auna ya buge shi ya jefar ƙasa, amma kafin ka ce me, wasu biyu sun sake hawa kansa. Sojan yana ƙoƙarin korar da su da sanda, amma sai dawowa suke yi tamkar ana tunkuɗo su. Sai Fir'auna ya yi ihu a firgice yana cewa, "Ku kira Musa, ku kira Musa, ku kira shi nan take, wannan ya isa haka, wannan abin ya isa haka." Sai nan take aka aika saƙo zuwa ga Annabi Musa da Haruna alaihimussalam. Suka zo, suka shiga cikin fadar cikin nutsuwa. Duk bala'in da ke kewaye da Masar, amma su ba su nuna tsoro ba. Annabi Haruna alaihi salam ya kalli Fir'auna, shi ma Fir'auna ya kalle shi. A karon farko ya kasa ɓoye tsoron da yake ji, sai ya ce, "Musa, ka roƙi Ubangijinka ya kawar da wannan masifa, kwaɗin sun mamaye Masar gaba ɗaya. Mutanena sun gaji, ni ma ba zan iya ba." Sai cikin kwanciyar hankali, Annabi Musa alaihi salam ya ce, "Na ce maka ka bar Bani Isra'ila su tafi, su bauta wa Ubangiji, amma ka ƙi. Shin ko yanzu za ka yi alkawari ne, ko dai shi ma za ka karya shi?" Sai Fir'auna cikin rawar murya ya ce, "Na yi alkawari, idan kwaɗi suka ƙare, zan bar su su tafi." Annabi Haruna ya kalli Annabi Musa, sai Annabi Musa ya gyaɗa kai. Suka juya suka fita daga fadar. A wajen fadar, Suka tsaya cikin wani lambu, sai Annabi Musa alaihi salam ya ɗaga hannayensa, ya yi addu'a cikin natsuwa. Ai kuwa, a hankali kwaɗin suka fara mutuwa. Sai suka dinga taruwa a wuri-wuri, kuma idan suka mutu, sai wata iska ta busar da jikinsu. Sai Masar ta tsinci kanta a cikin sautin shiru wanda aka rasa tun lokacin da bala'in ya fara. Mutane suka yi shiru, kowa ya shiga taitayinsa, wasu suka yi ta kukan godiya, wasu suka dinga kiran sunan Annabi Musa alaihi salam da farin ciki. Lallai tabbas mutanen Masar sun tsorata. Amma a cikin fadar Fir'auna kuwa, wani sabon yanayi ya kuma sauyawa. Da aka kawar da kwaɗin, bala'in ya kau. Mutanen Masar suka koma cikin nutsuwa, sai Fir'auna ya sake canja hali. Sai ya ɗaga sandarsa sama yana cewa, "Ba zan bar su ba, babu wani bawa da zai tafi daga Masar ba tare da izinina ba. Wanda ya kawo wannan bala'in ya kamata ya zama bawa ba Ubangiji ba." Sojoji da hakiman fadar suka yi shiru, suka yi ƙasa da kai, babu wanda ya iya cewa komai. Annabi Haruna kuwa ya kalli Annabi Musa alaihi salam sai ya sake cewa, "Yanzu ma ya sake karya alƙawari." Annabi Haruna alaihi salam ya ce, "Kuma bala'i na gaba ya fi wannan girma." Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, "Masar ba za ta gane ba, kuma da wuya ta tuba." Lokacin da rana ta faɗi, bayan kwaɗi sun ƙare dare ya yi, sai mutane suka fara jin wani irin sauti kuma yana tahowa daga nesa. Amma wannan karon, sautin yana ɗauke da ƙarar iska, wato kamar wata guguwa ce take zuwa ko hadarin iska. Amma tabbas kowa ya fahimci yanzu ma wani bala'i ne yake zuwa. Sabuwar masifa na shirin saukowa fiye da waɗanda suka gabata. Lokacin da safiya ta yi, mutane suka fito cikin gari kowa yana ta harkokinsa. Kwatsam sai suka ga wani sabon yanayi ya fara bayyana a sararin samaniya. Da farko mutane sun ɗauka guguwa ce, domin guguwar ta zo da ƙura kuma tana tashi ne daga gabashin Masar. Amma lokacin da guguwar ta ƙara matsowa, sai ta fara canja salo, musamman da ta kusanci gonakin Masar. Sai ta bayyana guguwa ce amma ta ƙwari masu fuka-fukai. Wani manomi yana tsaye a bakin gonarsa yana kallon guguwar cikin ɗari-ɗari yana cewa, "Wannan ba ƙura ba ce, wannan kamar ƙwari ne." A hankali guguwar ta fara raguwa sai ta bayyana ainihin abin da ke cikinta. Ashe wasu ƙananan ƙwari ne suna shawagi kamar ruwan sama, sai suka dinga sauka kan bishiyoyi, kan ciyayi, kan amfanin gona. Kuma da zarar sun sauka kan ganyayen, sai su cinye kowane irin ganye ne da sauri a ƙasa da minti ɗaya. Ai kuwa cikin mintuna kaɗan gonakin Masar suka fara zama fanko, ganyayen bishiyoyin dabino suka fara raguwa, ganyen rake ya dinga narkewa kamar an hura masa wuta. Mutane kuwa suka ruɗe suka fara kuka suna gudu cikin gonakinsu suna ƙoƙarin korar ƙwarin. Amma ƙwarin ba su jin tsoro balle kora. Kuma suna cinye komai ne da irin saurin da ba a taɓa gani ba. Wata tsohuwa tana tsaye bakin gonarta, tana kallon yadda dukkan amfanin gona da ta shuka da hannunta a cikin watanni yana ɓacewa cikin mintuna. Ta ɗaga hannaye biyu sama tana kuka tana cewa, "Ya Ubangiji, me ke faruwa da ƙasarmu? Kwaɗi sun tafi jiya, yau kuma ƙwari sun zo. Me yake bibiyar mu haka?" Sai wani saurayi ya ce mata, "Fir'auna ya yi wa Musa ƙarya ne, ya karya alƙawarinsa, wannan shi ne dalili." A cikin gari kuwa, mutane suka dinga gudu suna rufe famfo da rijiyoyi, ƙwarin kuma suna ta shawagi a sama tamkar hadari, kuma suna shiga cikin gidaje, suna cinye ganye, suna rufe fitilu da tagogi. Wasu gidajen ma sai suka koma cikin duhu saboda yawan ƙwarin da suka rufe hasken waje. Kowa ya shiga cikin tashin hankali. A lokacin da bala'in ya kai matsayi mafi muni, mutanen Masar sun san babu wani wanda zai iya magance wannan bala'i sai Annabi Musa alaihi salam. Don haka suka yi tururuwa zuwa bakin fadar Fir'auna suna kuka suna roƙon a kira Annabi Musa nan take domin ya cece su. Fir'auna kuma yana cikin fadar da shi da sauran jami'ai da wakilansa suna ta fama da ƙwarin. Fir'auna yana ta fatattakar ƙwarin da sandarsa, amma ba sa zuwa ko'ina. A saman kujerarsa kuwa tarin ƙwari ne, yana ihu yana buge su, amma ba sa ƙarewa. Jami'an suna taimaka masa kuma suna taimakon kansu, amma ina, bala'in ya fi ƙarfinsu. A ƙarshe, Fir'auna ya ga babu mafita, sai ya yi dogon numfashi ya ce da jami'ai, "Ku kira Musa yanzu-yanzu, kada ku ɓata lokaci." Nan take kuwa aka kira Annabi Musa alaihi salam tare da Annabi Haruna. Da suka zo cikin fadar, sai kowa ya yi shiru. Annabi Musa alaihi salam ya tsaya gaban kujerar Fir'auna, ya kalle shi da fuska, sai Fir'auna shi ma ya kalle shi cike da rauni da tsoro ya ce, "Musa, ka roƙi Ubangijinka ya kawar da wannan bala'i. Idan ka yi haka, tabbas zan bar Bani Isra'ila su tafi, zan bar su gaba ɗaya." Sai Annabi Haruna alaihi salam ya kalli Annabi Musa kallo na alamar tambaya. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce wa Fir'auna, "Ka yi alkawari fiye da sau ɗaya kuma ka karya dukansu. Shin ka tabbatar wannan zai kasance na gaskiya?" Sai Fir'auna ya durƙusa kaɗan, abin da bai taɓa yi ba a gabansu, ya ce, "Na rantse idan ƙwari suka koma, zan bar Bani Isra'ila su tafi." Sai Annabi Musa alaihi salam ya fita daga fadar, ya nemi wuri mai tsarki, sai ya yi addu'a cikin nutsuwa. Ai kuwa bayan wani ɗan lokaci sai iska ta sauya, ta fara busawa daga yamma a maimakon daga gabas. Kuma sai iskar ta dinga tattaro ƙwarin tana tura su, tana fitar da su daga garin, kuma daga cikin gonaki zuwa teku da tsaunuka. Bayan wani lokaci sai Masar ta yi shiru daga kukan ƙwarin, sai mutane suka yi ta ihu da farin ciki. Wasu suka risina suna godiya, wasu suna kuka suna jin cewa Ubangiji ya ji roƙonsu ta hannun Annabi Musa. Amma wani abin mamaki, kafin magariba faɗuwar rana, sai wani abu ya sake faruwa a fadar Fir'auna. Lokacin da ya ga bala'i ya tafi, sai ya sake ɗaga kansa da shaƙiyanci da girman kai, yana cewa, "Lallai ba zan bar Bani Isra'ila ba, babu wani bawa da zai bar ƙasata." Sai hakiman fadar suka ji kamar ana kunna wuta a cikin zuciyoyinsu, domin sun san komai zai iya faruwa. Masar za ta dawo cikin bala'i. Sai Annabi Haruna alaihi salam ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, "Ya sake karya alkawarin fa." Sai Annabi Musa ya ce, "Wannan bala'i da ya ƙare ya fi waɗanda suka wuce, yanzu kuma tabbas wanda ke tafe zai fi wannan girma." A haka lokacin da rana ta faɗi dare ya yi, Masar ta yi shiru, mutane suka rufe ƙofofinsu cikin tsoro, wasu suka fara ambaton sunan Annabi Musa da roƙon ya taimake su. Sai kuma daga can nesa cikin duhun dare, aka fara jin wani irin sauti mai kama da ƙarar fasa dutse, wato dai bala'i na gaba ne yake zuwa da ƙarfi. A wannan dare, mutanen Masar suka ƙara sanin cewa ikon Ubangiji zai ƙara bayyana, kuma girman kan Fir'auna ne zai ƙara jawo musu wata azaba yanzu. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Musa alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.